Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu tattauna a karo na biyu game da taron kolin Laraba na gaggawa wanda aka fara gabatarwa a yau 15 ga watan Septemba shekara ta 2025, wanda a je magabata muku da tsokaci a afuwan 20 da ya gabata ɗazu magabata muku da karo na farkon da a cikin sa muka yi tsokaci akan wannan taro, wanda mun tsara za mu yi magana akai tun ajiya, Allah bai ba mu iko ba, sai a yau muka yi muku tsokaci game da wannan taro da abin da taron ake sa rai zai gudana akai. Shine taro domin yin Allah wadai da harin Isra'ila akan wato Qatar, tare da ƙoƙarin haɗa kai domin hukunta Isra'ila akan abin da ta aikata da samar da mafita ɗaya da kalma ɗaya da harshe ɗaya daga wato ko barin Isra'ila ta sake aikata hakan. Inda a cikin fashin bakin muka ambaci cewa wasu na hasashen cewa ƙasashen Laraba sun haɗa kai ne saboda abin ya zo kansu, ko bayanansu suna nuna haka. Amma yanayin yanda bayanansu suka nuna, suna kishin duk abin da yake faruwa a Gaza, suna ta tunanin ta ina za su bullo abin, kuma sun gabatar da tarurruka domin shawo kan matsalar. To amma yanzu ya kamata su haɗa kai su ɗauki mataki mai matuƙar muhimmanci wanda ba zai bar Isra'ila ta ƙara maimaita irin waɗannan har-hare na ta'addanci ba. Taron ya sami halartar manya-manyan shugabanni na ƙasashen Larabawa da suka haɗa da Muhammad ibn Salman, Yarima mai jiran gadon Saudiya, sai kuma Abdul Fattah Sisi, sarkin wato Egypt, sai kuma King Abdullah, sarkin Jordan, sai Recep Tayyip Erdogan, shugaban ƙasar Turkiya, sai Muhammad Shia Sudani, shugaban wato Prime Minister na ƙasar Iraki. Haka zalika a taron akwai Recep Tayyip Erdogan ya halarta, shugaban ƙasar Turkiya, haka zalika wato Mahmud Abbas, jagoran Falasɗinawa, sai kuma Prime Minister na Malaysia Anwar Ibrahim, sai Shahbaz Sharif, Prime Minister na ƙasar Pakistan. Haka zalika uban tafiya sarkin Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani, duka waɗannan da ma wasunsu sun halarci wannan taro, kamar inda bidiyon suka nuna suna ta sauka suna dirar mikiya a cikin Qatar domin halartar wannan taron, wanda hakan abu ne da zai tashi hankalin Isra'ila, zai fusata ta. Domin a halin da ake ciki yanzu, tun gabanin ai taron, maganganun da ƙasashen duniya suka yi kawai a Majalisar Ɗinkin Duniya sun hukunta wasu daga cikin sun fusata wasu daga cikin mahukuntan Isra'ila, inda ɗayansu ya fito yana cewa maganganu ko baƙaƙen maganganun da ƙasashen duniya suke faɗi akan Isra'ila abu ne da ba za a lamunta ba. Ma'ana dai haramtacciyar ƙasar Isra'ila ta yi kafuwar da ta samu waje, ta huda, ta ga jini, ta rena ƙasashen Larabawa rena wadda duk abin da Isra'ila take na kisan kiyashi a Gaza da kai har-hara a inda ta ga dama da mutane da ta yi wa kisan kiyashi, maza da mata da yara da jarirai da yunwatarwa, Isra'ila tana ganin yin magana akan ta ma laifi ne. Yin magana akan ta laifi ne, balle kai mata hari domin kunta ta. Ba shakka ba Yahuda idan ya samu guri bai iya samun guri ba. Daga nan za mu gane dalilin suka sa Qur'ani ya maganganu akan su, Annabi mu'amalance su da abin da ya mu'amalance su. Ba ta bata lokaci ba, a cikin wannan shiri za mu fara gabatar muku da jawabin Abul Ghaith, shugaban ƙungiyar Larabawa wato League of Arab States, kamar da kuka rubuta LAS a gabansa. A cikin jawabansa ya maganganu masu kaushi akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila game da zabarar da duniya akan ta tashi tsaye domin hukunta Isra'ila, tare da miƙa saƙo buɗaɗɗe zuwa ga al'ummar ƙasar mamaya ƙasar Isra'ila. Ya dunkule duka abubuwan da ya faɗa cikin abubuwa guda huɗu. Abu na farko, abin da Isra'ila ta aikata na kai har-hare akan wato kisan kiyashi a Gaza da kai har-hare akan wato masu shiga tsakani wato Qatar da masu tattaunawa wato jagororin Hamas, abu ne da ba jarumta ba ne, ba kuma ɗabi'a ce mai kyau ba, ɗabi'ar dabbobi ce. Neman abu na biyu da ya tattauna akai shine makasudin zaman ba shine goyon bayan Qatar kawai ba, a'a, makasudin zaman shine wato farkar da duniya, sako ne zuwa ga duniya akan ta farka daga shirin da ta akan Isra'ila. Shirin yayi haka, yayi yawa haka, dole ne dole ne a tashi domin dakatar da Isra'ila da abin da take yi. Muhimmin abu na uku shine yin shiru akan zalunci zalunci ne, kuma hakan shi ba Isra'ila dama ta rena duniya, take abin da ta ga dama, take rusau, tana aikata duk abin da ta aikata. Abu na huɗu, sako ne zuwa ga al'ummar Isra'ilawa su sani cewa abin da gwamnatin Isra'ila take yi ta Netanyahu da sunansu abin da zai koma kansu wata rana, musamman al'ummomin da ke zuwa a lokacin da tarihi ba zai manta duk irin kisan kiyashin da aka yi na kashe sama da mutum 60,000 ba Da ainihin wutar da al'ummar Gaza da sauran aikata laifukan yaƙi da suka hada da kaiwa Qatar hari a lokacin da take ta kai koman yin sulhu da shiga tsakani. Duk wani da tarihi ba zai manta ba, kuma ƙasashen duniya lokaci zai zo su haɗa kai su yaƙe wato Yahudawa, ba duniya ba za ta tausaya musu ba, tarihi ba zai tausaya musu ba. Da kada su ɗauka abin da Netanyahu yake yi gata yake musu, a yana janyo musu wani bala'i ne a zamani mai zuwa na nan gaba. Wannan shine abin da ya ambata a dunkule. Sai dai gabanin mu gabatar muku da jawabinsa. Daga cikin abubuwan da aka yi hasashe shine ƙasashen Larabawa, daga cikin bayanan da suka fito ta ƙarƙashin ƙasa, suna so bayan kammala taron za su tsaye da kalma ɗaya wajen hukunta Isra'ila. Daga cikin hukuntawar da ake sa za su yi wa Isra'ila shine yanke alaƙa da ita. Haka zalika ƙasar Amurka wacce take bata makamai, yin matsin lamba ga Amurka ko ta dakatar da Isra'ila daga harin da take a Gaza, a dakatar da wannan yaƙi ko kuma su yanke hulɗa da ƙasar Amurka. Wannan shine kalma ɗaya da suke so su haɗa kai. Kalma ta biyu da suke so su haɗa kai shine samar da ƙungiyar soja ta haɗaka makamancin ƙungiyar tsaro ta NATO ta Amurka. Ya zamanto akwai wasu sojojin tsaro, akwai wata ƙungiya mai ƙarfin gaske da take da alaƙa da su ta fuskar tsaro da tattalin arziki, wacce za su iya amfani da su ba yankin su kariya da hukunta duk wani wanda yake barazana ga tsaron yankin. Ba shakka waɗannan ƙudure-ƙudure ne masu girma. Sai dai wasu daga cikin masu fashin baki sun nuna damuwarsu da tashin hankalinsu akan wannan yunkuri, suna ganin zai maimaita 1967 inda Laraba suka haɗa kai domin karya Isra'ila, Tura suka shigo Isra'ila ɗin ta suka yaƙe su, suka karya Lebanon, suka kuma ƙara bawa Isra'ila damar ta mamaye wasu yankunan da suka haɗa da zirin Gaza da yankin Golan Heights. Duka wannan yana cikin abin da wasu suke jin tsoro. Sai dai kuma abin fa ya zo a wani yanayi da Larabawa sun yi ƙarfi, sun samu makamai, sun samu tahalufi wato alliance da wasu manyan ƙasashe na Turawa waɗanda suke da ƙarfi irin su Rasha da sauransu, waɗanda ake sa ran ba za su ci amanar su ba. Ga irin ƙarfin da ta yi sama da wancan lokaci. Hamas kaɗai ta ba da matsala, ta gagari wato shirin Amurka da Isra'ila. Haka dakarun Yaman, haka Iran ta wahalar da su a kai koman yaƙin su da ita. Yaya ƙasashen Laraba idan suka haɗa kai? Da wannan ake ganin haɗa kan shi zai kawo ƙarshen mamayar, kuma shi sa hankalin Trump ya tashi, hankalin Isra'ilawa ya tashi. Ba ta ɓata lokaci ba, bar mu saurari tarjamar Abul Ghaid, shugaban ƙungiyar Larabawa.
السيدات والسادة، فاقت الجريمة الإسرائيلية بالعدوان على السيادة القطرية كل الحدود، وتجاوزت كل مبدأ إنساني أو عرف حضاري توافق عليه البشر.
Yake cewa ta'addancin Isra'ila ya ƙetare kowace irin iyaka, ya ƙetare kowace al'ada ta mutane da kowace irin ɗabi'a ta wayewa wacce mutane ke kai tun fil azal na rashin kai hari kan masu sulhu masu shiga tsakani. Hari kan masu shiga tsakani da hari kan masu tattaunawa sulhu hatsari ne babba, wanda hatta kai wanda ya kai wannan harin yake ganin cewa yana da wata hujjar aikata hakan ba tare da an iya hukunta shi ba. Ranku ya daɗe, ku bani dama in faɗi abubuwa guda huɗu. Abu na farko, hari kan fararen hula ko masu zaman tattaunawar sulhu ko masu shiga tsakani samsam ba jarumta bace, ba kuma daraja bace, kaskanci ne da tsoro. Alfahari da hakan ya saɓawa ɗabi'ar mutane, bai isa ma a ba da misali da shi ba a alaƙar ƙasa da ƙasa. Na biyu, ba makasudin wannan taro ba ne ba nuna goyon baya ga ƙasar Qatar kawai, a'a, ai dama wajibi ne, haƙƙi ne akan kowane Balarabe da kowane musulmi ya tada jijiyar wuya kan wannan harin na tsoro makaskanci da aka yi akan ƙasar Qatar. To amma dai makasudin wannan taron shine taro ne da yake ɗauke da saƙo zuwa ƙasashen duniya cewa yin shiru ya isa haka akan wannan ƙasar ta 'yan tawaye wacce ta kunnuwa wannan yankin wuta, ta ƙona, ta kora, ta yi wutar da mutane ba iyaka. Jagororinta suna so domin cimma manufofinsu ta hanyar targaɗaɗɗun tarurrukansu su dawo da duniya kan shari'ar dabbobi. Na uku, maganar gaskiya, yin shiru akan ta'addanci shi ma ta'addanci ne. Wai a yau yin shiru akan take doka shine yake jagorantar duniya gabaki ɗaya. Yin shiru akan ta'addanci a Gaza yau ya cika shekaru 2 cif cif, wanda hakan yake ƙarawa haramtacciyar ƙasar Isra'ila ƙaimin cewa komai mai yiwuwa ne, duk ta'addancin da ta aikata za ta iya sha. Shi yasa suke yawaita rusau daga wannan garin zuwa wancan garin, kamar ka ce duniya ta koma lokacin jahiliya ne. Wanda yake shugabantar ƙasar 'yan mamaya a yau wanted ne a kotun hukunta miyagun laifuka. To gashi a yanzu ya sake saka wani laifin a cikin fayil ɗinsa. Don haka muna kira ga mahukuntan duniya da su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ganin an kamo mai laifukan yaƙi wanda ya kisan kiyashi a Gaza tare da keta alfarmar ƙasashe da yawa a wannan yankin tare da yi musu ta'addanci, yana mai dogaro da hujjojinsa waɗanda babu su a doka. Na huɗu, saƙo ne zuwa ga al'ummar Isra'ila. Ku sani cewa abin da gwamnatinku take aikatawa da sunanku abu ne da ba za a manta da shi ba. Laifukan yaƙi ba abu ne da za a manta da su ba.
Kashe mutum 63,000 da jefa al'ummar Gaza a yunwa da koransu daga Gaza ba za a manta da shi ba. Hari kan ƙasar Qatar da ke kai komo domin yin sulhu haɗi da sakin fursunoni shi ma ba abu ne da za a manta da shi ba. Abin da gwamnatin ku take aikatawa da sunan ku yana rushe dukkan wasu hanyoyi na rayuwa a Gabas ta Tsakiya a nan gaba.
ويضع الأجيال القادمة أمام مستقبل مظلم يسوده العنف والصراع.
Yana jefa al'umma mai zuwa a zamani na gaba a cikin bakar makoma mai duhun gaske, wanda zai haifar da yaƙuƙuwa da rikice-rikice da gwamnatin ƙasar ta'addanci da duniya baki ɗaya.
إنها حكومة دولة مارقة في المنطقة وفي العالم أجمع. شكرا سيادة الرئيس.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, ba shakka waɗannan kalmomi ne guda huɗu waɗanda ya faɗaɗa su, ya bayani akan su dake dake, waɗanda sun cancanci a rubuta su da tawadar zinari, kuma za su iya faranta ran kowane musulmi da kowane irin wato balarabe, musamman al'ummar Gabas ta Tsakiya waɗanda aka sa su a bakin ciki da damuwa ta dalilin kashe su da ake yi dare da rana. Haka zalika hakan yana iya haifar da damuwa a zuciyar Isra'ila da fargaba da ƙara tsoro a zuciyar Turawa cewa mutanen nan fa sun fara haɗin kai. To muna fata dai Allah ya sa wannan ya zama sanadin haɗin kansu, kada wannan abin ya zama taron shan shayi ya watse a baya. Ba shakka sai sun jajirce, domin Turawa za su yi ta makirci domin su karya lagon su, wanda hakan yana iya haɗawa da yi musu barazanar soji da ƙoƙarin yi musu zagon ƙasa da ƙoƙarin raba kansu, kamar yadda da haka ne suka yi galaba a kansu tun farko. Mu haɗa shiri na gaba inda insha Allah ta'ala za mu kawo muku jawabin mai magana da gaba, da za mu kawo muku jawabin wal Allah sarkin Jordan, wanda yi maganganu masu kaushi ya tabbatar da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ta ɗaure Isra'ila gindi, take aikata duk abin da take aikata na laifukan yaƙi a Gabas ta Tsakiya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.